Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda Jidda ta tashi zaune tana duban hajiyarta ta ce, "Hajiya, kin san kina da baƙin ciki? Wannan hasada ce ƙarar kike yi min saboda ina kula da ke, ko makaranta zan je sai dai in je a ƙasa. Wallahi hajiya, kina wahalar da ni. Gidan su Al'amin kawai zan koma, zan fi jin sauƙi." Hajiya ta miƙe tana dubanta. "Kulwa kenan, Allah dai ya ba mu rai da lafiya." Jidda ta ce, "Ni dai bana son sunan nan gaskiya." Hajiya Kulu bata sake magana ba, ta fice abinta ba tare da ta damu da duk abubuwan da Jidda za ta gaya mata ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yau a matuƙar gare ya shigo sunan nan gaskiya. Hajiya Kulu bata sake magana ba, ta fice abinta ba tare da ta damu da duk abubuwan da Jidda za ta gaya mata ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yau a matuƙar gare ya shigo gida, don haka ne ya ajiye komai a falon, ya yi kwanciyarsa a nan bisa doguwar kujera. Sai lumshe idanu yake yana sake ware su, a ƙoƙarinsa ya ga ya hana kansa barci da ke shirin kwasarsa. Yana kallon wayarsa da ke yashi a bisa teburin gabansa tana faman tsuwa. Kiran matarsa ne wanda ya kamata ya ɗauka ya ji dalilin irin kiran take kwaɗa masa. Sai dai ko hannunsa ya gaza ɗagawa. "Uncle, ina wuni? Ko baka da lafiya ne, uncle?" Siririyar muryarta ta bayyana a tsakiyar kansa. Cikin hanzari ya ware idanunsa yana tunanin ko har Jidda ta fara yi masa gizo ne. Ita ɗin ya gani duk ta yi kaca-kaca, sai gumar rana take yi, tana tashin wari. Ƙafafun nan kuwa san ba su ganuwa. A zafafe ya miƙe, sai dai koɗar jikinta bai yi ba. "Me kika zo yi min a nan? Ashe ban yi miki gargaɗi ba?" Gaba ɗaya yana maganar amma idanunta suna kan ƙirjinsa. Da Allah ya wadata shi da gashi a kwance luf. Rigarsa ya ɗauka ya zura yana hararta ya ce, "Mayya, idan baki daina kallona ba sai na ƙwaƙule idanun nan mai kama da na jemage." Zaro idanu ta yi har da dafe ƙirji. "Ƙwaƙule idanu suka ce wasu mayu masu shan jinin nan? Uncle, ko dai shan jini kake yi ne?" Haɗe rai ya yi, "Eh, shan jini nake yi, kuma na fi shan jinin ƙazamai irinki." A zatansa za ta gudu ne, sai kawai ya ga ta nemi wuri ta zauna tana cewa, "Kowa da irin sana'arsa, ka huta abinka, ka haɗa sana'o'i da yawa, Allah ya bamu danshinka." Lalle yarinyar nan ta gama raina shi. Belt ɗinsa ya kwance, "Zo ki fice min a gida tun kafin jikinki ya gaya miki." Miƙewa ta yi a guje, a tunaninsa fita za ta yi, sai kawai ya ga ta ruga da gudu cikin ɗakin barcinsa tana faɗin, "Wayyo, don Allah uncle, kada ka dake ni." Mamaki yasa ya kasa hassala komai sai idanu da ya raka ta da su. Ajiye belt ɗin yayi kawai ya zuba wa sarautar Allah idanu. Sai yanzu yake sake fahimtar babban kuskuren da ya tafka na kawo annoba cikin gidansa. Da ya tuna mahaifinsa a cikin satin zai zo, sai ya ji gabansa ya ci gaba da faɗuwa. Kyale ta yi kawai ya shiga kicin domin samun abin da zai ci. Ya yi nisa wajen ƙoƙarin jona ruwan zafi ya ji murya a bayansa. "Wallahi uncle, ina matuƙar son gadonka. Idan na kwanta sai in ji kamar ba a duniyar nan nake ba. Amma a ina ka siya gadon?" Jiya kamar ya ce a gidansu ya siyo. Allah yana jarabtar bayansa, ni kuma irin ta jarabawar kenan na haɗuwa da masifa. Al'amin ya furta cikin ɓacin rai. Jidda ta langwabe da kanta ta ce, "Ka gode wa Allah uncle, kai taka jarabawar mai sauƙi ce, ni tawa ta rashin iyaye ne da kuma ‘yan uwa, sai hajiya ta kawai." Jikin Al'amin ya sanyi a lokaci guda, ya nemi ɓacin ransa ya rasa. A tunaninsa Jidda tana sane da maraicinta ne. Shi sam ya kasa karantar Jidda, shi yasa kullum take wahalar da shi. Kafin ya san abin cewa te tsilim, "Wai uncle, ina ka samo gashin nan na ƙirjinka mai kyan nan ne? Ina son Salmanu ya sami irinsa." Wani gigitaccen tsawa ya daka mata, sai da kansa ya sara, ya saurin dafe goshinsa. Haka ba zai ce ga dalilin da ya sa shi irin wannan ɓacin ran ba. Ita kuwa Jidda, saboda tsananin firgici, bata san lokacin da ta yi waje da gudun gaske ba.
Kai tsaye ta kama hanyar gida, tana tafe tana masifa, tana auna masa duk irin zagin da ya zo bakinta. Masifu kuwa iri-iri, babu wanda bata fatan ya same shi ba. A ranar dai Al'amin da zuri'ar gidansu sun sha zagi da tsinuwa a gun Jidda. Falo ya dawo yana nazarin ta yadda ya kamata ya bullo wa Jidda. Wata 'yar bebi ya gani ya sha ƙasa da sarƙa 'yar siririya da mai kyau da walwali. Kallo ɗaya ya yi wa sarƙar ya gane gold ce. Durƙusawa ya ya kwashe yana duban su. Murmushi ya wuce da su cikin ɗakinsa ya adana su. Bayan ya kimtsa ne ya shiga ɗakin barcinsa, kan gadonsa ya hau. Sai dai tsamin jikin Jidda gaba ɗaya ya takura masa, dole ya miƙe ya gyara ko'ina ta hanyar turara ɗakinsa da tsadaddun turaren ɗaki. Halin yarinyar har yanzu yana masa wahalar sabo. Yau kwana 2 kenan Jidda ba ta zuwa makaranta, gaba ɗaya Al'amin ya kasa natsuwa. Ya rasa dalilin damuwarsa akan abin da ya kamata ya gode wa Allah da ya fara nesan tashi da ita. Ga dukkan alamu maraicinta ke bashi tausayi. Da zarar ya yi yunƙurin tambayar Fati sai ya fasa. Yau dai ya kasa haƙuri, don haka dabara ta faɗo masa, ya ce duk wanda ya kira sunansa babu shi a aji zai yi bulala a duk ranar da mutum ya zo. Jikin Fati yana rawa ta ce, "Uncle, Jidda ba ta da lafiya kwana 2." Gabansa ne wani irin faɗuwa, duk ciwon da zai hana Jidda zuwa makaranta ta nemi faɗa to tabbas ba ƙaramin ciwo ba ne. Bai ce komai ba, sai dai kuma ya gaza taɓuka wani abin arziki. Ana tashi bai tsaya jiran komai ba ya kama hanyar gidansu Jidda cike da tunani kala-kala. Sai dai abin mamaki, yana shan kwanar gidan ya hango Jidda tsaye da Salmanu tana kwasar dariya, hannunta riƙe da ledar manja. Da alamu dai aikenta aka yi. Tsayawa ya gefe ɗan nesa da su ya zuba musu idanu kawai. Kallonsu yake yi yadda take cikin nishaɗi, duk da kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci kwata-kwata bata san menene so ba, kawai tana yi ne don ita ma a ce ta shiga cikin sa'anninta. Yana kallo ta shige gida, sannan ya yi ajiyar zuciya. Ta gabansa Salmanu ya wuce, hakan ya sa ya ƙare masa kallo. Duk da Salmanu ƙaton bagidaje ne, hakan bai hana Al'amin jin wani irin tsanarsa ba. A ganinsa irinsu ne masu ɓata ƙananan yara. Ta da motarsa ya yi ya ƙaraso gidan. Tun daga bakin ƙofa yake jiyo muryar Hajiya tana yi mata masifa tun safe ta aike ta bata dawo ba sai yanzu. Sallamar sa yasa duk suka dubi ƙofar. Hajiya ce kaɗai ta amsa sallamar tare da bashi izinin shigowa. Ganinsa bai sa Jidda ta ji koɗar ba, sai ma idanunta da ta zuba masa. Fuskar nan ta sam babu fara'a. Kafin ya yi magana wata mata ta shigo tsakar gidan. A fusace sai huci take yi. Hakan ya sa gaba ɗaya suka zuba mata idanu. Kai tsaye Jidda ta nufa ta damƙo ta. "Ke Jidda, ba ni kuɗi na ko in yi miki tsinannen duka." Hajiya ta zaro ido, jikinta har rawa yake yi. Za a taɓa mata Jidda. "Talatuwa, menene haka kuma? Sakar mata riga. Me ta miki? Yaushe Jidda ta fara sata da har za ta ɗauki miki kuɗi?" Wacce aka kira da Talatuwa ta sake zazzaro idanu, da alama dai ita ma 'yar tijara ce. Ta ce, "30 na bata tun safe da ta biyo ta gidanmu. Ta ce ke kika aike ta siyan manja, ni ma na bata 30 na ce ta siyo min. Ganin da ban sake yi mata ba kenan. Na aika gidan nan aka ce bata dawo ba. Sai yanzu yara suke tabbatar min da sun ga shigowarta." Hajiya Kulu ta sa salati tana duban Jidda. "Ina kika kai manjan?" Kai tsaye Jidda ta ba sa amsa ba tare da nuna wata damuwa ba. "Ni minti na siya da kuɗin. Dan nayi nayi na tuna abin da aka aike ni da kuɗin na kasa tunawa." Talatuwa ta buga wata ashariya ta yi kan Jidda da ke ƙoƙarin barin wurin. Al'amin ya gyaran murya. "Ya haƙuri, kada ki taɓa ta. Bari in baki wani kuɗin sai ki siyo." Sabuwar ₦200 ce fil ya zaro ya miƙa wa Talatuwa. Jikinta har kyarma yake yi kamar wacce bata taɓa ganin 200 ba. Ta dube shi tana faɗin, "Ai babu canji yallaɓai." Girgiza kai yayi, baya son yin magana, don haka ya yi mata alamu da hannu ta tafi kawai. Godiya ta dinga yi har ta fice. Al'amin yana shan godiya tana ficewa. Gaba ɗaya suka yi ajiyar zuciya. Hajiya ta nuna masa wurin zama. Babu musu ya zauna don yana da buƙatar hakan. Duban Jidda ya yi yadda ko alama bata nuna ta taɓa saninsa ba, sai ma kawar da kanta da ta yi. Bayan sun gaisa da Hajiya ne yake tambayar dalilin rashin zuwan Jidda makaranta. Hajiya ta kora masa bayanin Jidda ba ta wanki ba ne, haka takalmanta sun tsinke, tana tsoron faɗansa, shi yasa ta noƙe ta ƙiyarda ta je. Shiru ya yi kansa a ƙasa kamar mai tunanin wani abu, sannan ya ɗago fuskar nan a ɗaure Ya ce, "Zo ki karɓi kuɗi maza maza ki je ki gyaro takalma. Kuma na baki minti 10 ki dawo. Idan kuma kika bari na biyo ki, ba za mu ƙare da kyau ba." Ƙyalla ido ta ta kalli kuɗin, ta san za a gyara har da canjin da zai ishe ta shan alawa na tsawon kwanaki 2 ma. Sunkuyawa ta yi ta gabansa, fuskar nan cike da fara'a, ta ce, "Ina wuni, uncle, ka yi haƙuri, ɗazu wani abu ne ya faɗa min ido, ban gaishe ka ba, ina wannan gadon naka mai daɗin?" Shiru yayi bai tanka mata ba, hakan ya sa ta miƙe tana gudun kada ya sake yi mata tsawa irin na rannan. Ɗaki ta shige ta kwaso kayan makarantar da takalman. Ajiye kayan ta yi ƙasa, sannan ta fice da takalman cike da jin daɗin kuɗin da ke hannunta. Da idanu ya raka ta, yana jinjina girman ƙazanta irin na Jidda. Miƙewa ya kwashi kayan makarantar, ya zuba a bokiti zai wanke. Babu yadda Hajiya bata yi ba akan ya bar shi, amma ya ƙi. Dole ta zuba masa idanu, yana wankin suna ɗan taɓa hira. A natse yake ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan kula da tarbiyyar Jidda. Kafin ta dawo ya wanke mata kayan tsaf ya shanya. Tana shigowa ta ce masa ta gyara amma babu canji. Cikin rashin sani ta cire ɗan kwalin kanta, alawan da ta siyo suka zubo ƙasa. Hankalinta ya mugun tashi, musamman yadda Hajiya ta zuba wa alawan idanu. Shi kuwa kanta yake kallo da ya dankare da datti kamar ba a taɓa halittar kitso a ciki ba. Rintse idanunsa ya yi, yana son zuciyarsa ta koyi daina magana akan abin da ya shafi Jidda. Kafin Hajiya ta yi magana, Al'amin ya riga ta. "Hajiya, kan Jidda yana buƙatar gyara, ya kamata a gyara mata." Hajiya ta girgiza kai kafin ƙiftawar idanu har ta sunkuya ta ɗebe alawan, ta ɗaure a harabar zani ta haɗe rai. Jin an ambaci gashinta, Hajiya ta ce, "Ai Jidda ba ta ƙaunar a taɓa kan nan, idan kuwa an taɓa a ranar kowa sai ya san an taɓa mata kai da ihu a gari." Haushi da takaici suka yi masa yawa, ya ce ta zo ta wuce ya wanke mata kan da omo. Babu musu ta bishi makwarara ya wanke kan, yana jinjina irin daudar kai irin na Jidda. Ita kuwa Jidda a cikin zuciyarta ta tsine masa ya fa ƙirga. Duk yadda take daurewa sai ta shiga jan kanta, alamun yana mata zafi. Ko yaya aka taɓa mata, sai da ya jira kan ya sha iska, sannan ta zauna ya sa kibiya ya tsefe mata kitson. Wajen tajewa ne aka samu matsala sosai. Yana fara tajewa sai ta damƙi hannunsa ta kwarara ihu. Ko kallonta bai yi ba, haka bai damu da irin cika masa dodon kunne da take yi ba. Ya taje kan tsaf. Al'amin ya riga ya saba da irin wannan abin, domin a gida shi yake yi wa ƙanwarsa Rumasa'u. Jidda dai kukan nan nata na rainin wayo ta ci gaba da yin sa babu hawaye. Nan da nan gashin yayi kyau, dama ba da kayan gyara aka gyara ba. Miƙewa yana duban yadda Jidda take gyaran murhu, ya ce, "Hajiya, bari in kai ta gidan kitso." Hajiya da tunani ya cika mata kwanya, ta yi masa fatan dawowa lafiya. Tana hango wasu abubuwa a idanun Al'amin, amma kuma idan ban da Allah babu wanda ya isa ya saita haka. A ƙofar gidan da ta kwatanta masa ya tsaya, ya ciro kuɗin kitso ya bata. Karɓa ta yi tana zabgawa hannunsa harara. Ya ce mata ta je, zai jira ta. Tana shigewa da minti 5 ya ja motarsa. Allah Allah yake ya isa gida ya shiga wanka, domin ji yake kamar Jidda ta shafa masa ƙazantarta. Shi kaɗai ya san irin warin da jikinsa yake yi. Ita kuwa tana shiga gidan kitson, masu yara ƙanana suka shiga ɗaukar 'ya'yansu suna shigar da su cikin ɗaki. Ko kallon su ba ta yi ba, ta zauna aka fara yi mata kitson. Zaman Jidda da minti 2, idanunta masu tsananin haske suka hasko akan 'yar tsanar da wata yarinya ta ajiye. Dawowa ta yi ta zauna ta ƙurawa 'yar tsanar idanu, sai yanzu ta tuna da sarƙarta da kuma 'yar tsanarta da ta sha wahala wajen haɗa ta. Kan 'yar tsanar ta fara samu ta ɓoye. Ta samu ƙafa ɗaya ta sake adanawa, da haka har ta haɗa 'yar tsana ta roba, ta ɗauki son duniya ta ɗora a kanta. A tunaninta ta ɓoye ne, Allah bai taɓa sa ta tuna inda ta bar ta ba, sai yanzu. Hankalinta ya tashi da ta tuna matuƙar Al'amin ya gani, babu abin da zai hana shi bai zubar ba. Cikin sauri ta ajiye 'yar tsanar hannunta, ta ce ma mai kitson ta yi mata manya. Babu musu ta yi abin da ta ce, domin su kansu sun ƙosa ta bar musu gida. Asabe mai kitso dai sai kallonta take yi yadda take murƙususu, ta ki tsayawa ma a kitson da kyau, sai juye-juye take yi. Ana kammalawa ta miƙa mata kuɗin kitson ta fice da sauri. Su kansu mutanen gidan sun fahimci babu lafiya. Tana fitowa ta yi turus, ta tsaya tana zazzara idanu. Tafiya kawai take yi tana ayyanawa yau sai ta bi Al'amin ta ɗauko 'yar tsanarta, ko da kuwa zai kashe ta ne.
Gabanta ke dukan uku uku, tana fargaban kada ya ƙona mata 'yar tsanarta da ita kaɗai ta san wahalar da ta sha wajen haɗa ta. Alamin yana shiga gida ya watsa ruwa, ya jima yana sake mayukan wanka wajen tsaftace jikinsa. Sannan ya fito ya shiga kicin, ya dafa indomi da kifin gwangwani, ya ajiye a falo ya shige ciki. Jidda da kafafunta suka yi kaca-kaca saboda tafiyar ƙasa. Ta shigo tana duban indomi da tun shigowarta take hango tururinsa. Zama ta tana kallon indomin, sai yanzu ta tuna a shefa bata ci komai ba. Indomi ta ɗauka ta shiga ci, haka Allah ya yi Jidda. Ita sam ba ta jin zafin abinci, musamman idan tana jin yunwa. Ji ta yi a duniya bata taɓa cin abinci mai daɗin indomin nan ba. Alamin yana fitowa riƙe da kofin shayi, ya ja cak ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ya zama dole dai ya amincewa kansa Jidda dai aljana ce. Ƙarasowa yana dubanta, "Ke, wai ba na hana ki zuwar min gida ba? Yau sai kin gwammace baki taɓa gani na ba bare ki sani." Zaro idanu ta yi, bakin nan cike da indomi, sannan ta haɗiye da ƙyar ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri uncle, wallahi ‘yar bebi na na manta. Ka taimake ni ka bani, idan ka bani ba zan sake dawowa ba." Sai yanzu ta sake tunawa da sarƙarta da kuma matsayin sarƙar a wurinta. Sarƙa ce da Hajiya ta bata, a cewar ta mahaifiyar Jidda ce ta siya mata tun tana jinjira. Kasancewar ya yi mata yawa sai ta girma Hajiya ta miƙa mata. A zabure ta bar indomin tana zaro idanu. "Na shiga uku, sarƙata." Shi dai gaba ɗaya sai ya zama ɗan kallo, duk inda ta bi sai ya bi ta da idanu. Murtuke fuska yayi ya ce, "Zo nan." Bin bayansa ta shiga yi, fuskar nan a soye kamar ba ita ce ta shiga ruɗu yanzu ba. Kicin ya kai ta, ya ce ta gyara masa kicin ɗin, kada ya ga datti ko ɗaya. Ya dawo falo ya zauna, ya ƙurawa inda ta ɓata da idanu. Girgiza kai kawai yayi, ya ci gaba da kurɓar shayinsa. Ihun da ya ji ya sa garin ajiye shayin shi ma ya samu rabansa, domin gaba ɗaya kofin shayin ya juye masa a jiki. Cikin sauri ya isa kicin ɗin ba tare da ya tsaya duba jikinsa ba. Yana shiga suka ci karo da juna, ya zabga mata harara. "Menene kike min ihu?" Turo baki tai kamar za ta yi kuka. "Babu komai. Ni dai ka fito min da ‘yar tsanata da sarƙata in tafi. Gidan na akwai aljanu." Da idanu na fara ganin wasu abubuwa. Sai yanzu idanunsa suka hasko masa barnar da ta yi masa. Kicin ɗin gaba ɗaya ya sauya kamanni, banda ruwa da ta zubar a ciki. Hannunta ya fusgo wanda ya sa idanunta raina fata, domin duk rashin jinta tana matuƙar shakkan Al'amin. Shi kaɗai ke iya taka mata burki, ta haƙura bata rama ba. Waje ya fitar da ita ya rufe ƙofarsa, bata tsaya ɓata lokaci ba ta yi saurin ficewa tana waige. A zuciyarta kuwa ta ci alwashin sai ta dawo ta binciki ko ina ko za ta ga abubuwanta. Kai tsaye bakin ƙaton rafi ta nufa ba tare da tunanin komai ba. Ya sha matuƙar wuya kafin ya iya gyara ɓarnar da Jidda ta masa. Alamin ne kwance cikin tattausar bargonsa da ke sake sanya masa limshe idanu ko da kuwa yana da niyyar buɗe su. Cikin mutuwar jiki da tsananin gajiyar da Jidda ta bar masa, ta yi gaba, ya sa hannu yana lalubar wayarsa. Yana ɗaukan wayar idanunsa suka sake limshewa na wasu 'yan mintuna. Da ƙyar ya iya yin sallar asuba, ya koma ya kwanta. A hankali ya sake ware idanunsa, ya buɗe wayar yana kallo. Addu'a ya yi ya miƙe da sauri don ganin yadda ya makara. A gurguje ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa ya shirya ya fice ba tare da ya karya ba. To masu sauraron mu, don jin ya wannan labarin zai kasance sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.